إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 21 ga watan 2, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora kan tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci Masjidul Ansar, garin Kumo, Akko Local Government. Muna ƙarshen Suratul Luqman, wanda yau insha Allah za mu kammale wannan sura da taimakon Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma wannan shine darasinmu na huɗu. Za mu tashi aya ta 31: ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته؟ إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
A cikin wannan aya Allah maɗaukakin sarki yana bayani ne dangane da ƙarfin mulkinsa da sarautarsa da hatta shafi cikin ruwa da gudanar jirage manya-manya wanda ake ce da su alfulk. Ba wai mulkin Allah ya tsayu ne a ƙasa kaɗai ba, har a cikin ruwa ɗin Allah shi ke sarrafa jirage da ikonsa da mulkinsa da sarautarsa suke tafiya, kuma shi yake tsaye da su, shi yake kuma gudanar da su. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa annabinsa, yanzu baka gani ba, baka gani ba annal fulka, jirage. In an ce alfulk ana nufin manya-manyan jirage masu gudana. Wasu malamai ma suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ma ga irin waɗannan manyan jiragen da Allah yake faɗa ba, saboda a zamanin annabi yanzu babu irin jiragen da ake da su a yanzu na ruwa. Kaga jirgi wani girman jirgin ƙasa da jirgin ruwa da ake da shi, insha Allah ta'ala ya fi garin nan girma in Allah ya so yadda girmansa ba. Gari ne guda wanda watanni ake yi ana jibga masa kaya, ana loda masa kaya, kuma watanni yake yi bai isa inda zai sauke waɗannan kayan ba. Malamai suka ce irin waɗannan jirage a annabi ma bai gansu ba, amma mu'jiza Alƙur'ani ta ba shi labarin faruwar ko samuwar waɗannan manya-manyan jirage da suke tafiya. Yanzu ma an ci gaba ma, akwai jiragen da aka yi su na ruwa, gari ne ma. Kamar ya gari? Gari ne za a ƙirƙira a cikin jirgin ruwa, a yi gari da filin ƙwallo da kasuwanni da mall-mall da wurin fakin ɗin motoci da wurin saukar jirgin sama da tashar motoci da inda za a yi zirga-zirga da kamfanin wayoyi da kamfanin komai da komai. Kuma amma fa a kan ruwa ne. Shi jirgin yawo yake yi, 'yan garin yawo suke yi, amma komai a ciki akwai. Wata ran ka ji ka a can, wata ran ka ji ka a can, saboda tsabar ɗan adam ya samu wadata, ya samu rufin asiri, ya samu yalwa, da haka yake abin da ya ga dama. Wai mutum ya yi gari a cikin jirgin ruwa, wai ana yawo da shi. Allah mai iko. Allah ya ce baka gani ba annal fulka tajri fil bahri, manya-manyan jiragen nan suna gudana a cikin koguna, a bi ni'matillahi, da ni'imomin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala, da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai gudun jirgin ma ni'imar Allah ne. Kuma Allah ya wannan ne liyuriyakum min ayatihi, dan ya nuna muku Wani ɓangare na ayoyinsa. Ai ƙwarai, duk wanda ya shiga jirgin ruwa ai ko ya ga ayar Allah. Duk wanda ya hau kwale-kwale ya ga ayar Allah. Ballantana manya-manyan jirage waɗanda suke gudu a kan ruwa. Wannan kam iya ayoyi da halittun da suke ciki, wato wanda ba za su iya lissafuwa ba. A ci, a sha, a yi kasuwa, a yi dakon kaya, akwai wata ƙasa, a yi gudu fiye da yadda kake tsammani. Gashi nan dai abubuwa na ayoyin Allah. Wani lokacin idan iska ta zo sai a tsaye da su, saboda iskar da take kan ruwa ƙarfinta ba lalle ne wani jirgin ya iya ratsa ta ba. Kai, jirgin sama ma idan iska ta yi iska, in ƙura ta yi ƙura, sai dai baturen jirgin ya ce yau ba zai tashi ba, saboda akwai iskar da ta fi ƙarfinsa, za ta hana shi sauka ko ta hana direban ya ga gabansa. Zai iya sauka a ko'ina ya yi haɗari saboda baya ganin gabansa. Kenan da tashin jirgi da saukansa ikon Allah ne, haka jirgin ƙasa ikon Allah ne, jirgin sama ma duka ikon Allah ne. Kun ga Allah ya ba da labarin waɗannan abubuwa da za su faru fa tun kafin su faru. Ku lura da wannan. Yanzu wannan ayoyin sun sauka tun kafin a samu wayewa, kafin ma ɗan bature ya yi hankali, amma Allah ya ba da labarin za a gansu, za su kasance. Allah ya ce, malaman tafsiri suka fassara, wa laqad alimta, kai ka sani mai karatu mai hankali, ka gani da idanka halin da manya-manyan jirage suke, wa hiya tajri fil bahri bi mashi'atillahi wa qudratihi, irin gudun da jirgin ruwa ke yi akan ruwa da ikon Allah, da yardar Allah, da ƙarfin mulkin Allah, wa bi lutfihi wa rahmatihi wa ihsanihi, da lutufin Ubangiji, da tausayin Ubangiji, da kyautatawar Ubangiji, ya tashi jirgin nan da ikonsa, ya sauƙi jirgin nan da ikonsa. Ba dan komai ba, liyutli'akum ala ba'd ayatihi. Allah ya yi wannan ne dan ya nuna muku wasu daga cikin ayoyinsa, addalla ala bahiri qudratihi, wanda suke nuna wato girman ikon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ikonsa wanda ya fi komai da kuma hukuncinsa maɗaukaki. Inna fi zalika, lalle a cikin wancan abin da kuka gani, alladhi shahadtumuhu wantafa'tum bihi min as-sufuni wa ghairiha, wanda kuka gani na jirage manya-manya da wasunsu da kuka amfana da su, la'ayat, ayoyi ne wadihat, bayyanannu, ala qudratillahi wa rahmatihi, da suke bayani akan kudurar Allah, suke bayani akan tausayin Allah da rahamar Allah ga bayinsa. Wannan likulli sabbarin, ga dukkan mutumin da yake sabbar. In an ce sabbar, kasiru sabri, insanun kasiru sabri, mutum mai yawan haƙuri. Shakur, shi ma kasiru ashukru lillah, mai yawan yi wa Allah godiya. Kenan wannan da ayoyi ne ga masu yawan haƙuri, ga masu yawan godiya wa Allah. Allah ya samu a cikinsu. Allah ya ci gaba da bayani dangane da wannan yanayi na jirgin ruwa da irin tafiyar da yake da gudun da yake yi. Ana iya samun cin karo da igiyar ruwa. Igiyar ruwa in ta ɗaga tana iya rufe komai kuma tana iya halakar da komai. To shine Allah ya ba da labari akan igiyar ruwa, yaya abin yake faruwa idan igiyar ruwa ta taso a rama? Na'am.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين. دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani dangane da waɗannan jirage masu sura gudu a cikin ruwa. Allah ya ce wa idza ghashiyahum mawjun kazzulali, wato daga cikin masifu da bala'ai da ibtila'i da jarrabawa da direbobin jirgin ruwa, manya-manyan jirage ake nufi, ba 'yan ƙananan kwale-kwale ba fa, Alfulk ake nufi, tafka tafkan jirage. Daga cikin jarrabawa da ibtila'i da suke iya gamuwa da shi a cikin tafiye-tafiyensu shine idan sun je tsakiyar ruwa, ba daji, ba gari, ba komai sai ruwa kawai, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tayar da wata irin igiyar ruwa kazzulali, yanda ka san wani inuwa za ganta. Azzulal jam'i ne na azzulla. Idan an ce azzulla, shine irin abin da zai zo samanka ya lulluɓe ka. Direban jirgi zai hango wannan igiyar ruwa ta yi sama, wanda tudun igiyar ruwan ya fi ƙarfin tudun jirginsa. Za ka ga igiyar ruwan gari ne guda yana ihu, yana ƙaraji, kuma kai ga ka kana tunkaran wurin da igiyar ruwan ta taho, kuma bayan da za ka yi kai kwana ka gudu. Idan ka juya ma, gudun igiyar ruwan ya fi gudun jirginka. Sannan tudun igiyar ruwan da ƙarfin igiyar ruwan ya fi ƙarfin injin jirginka. Ya za ka yi? A lokacin kafiri yake gane cewa ba kowa sai Allah. Ba network, ba wani technology, ba wani wanda zai iya inƙadinsa ya kuɓutar da shi. Don haka Allah ya ce wa idza ghashiyahum, daga al-ghisha'u ne. Al-ghisha'u a larabci ana nufin al-ghita'u. Al-ghita'u lullubewa. Idan igiyar ruwa fa ta lulluɓe su, ashe zai iya yiwa ta lulluɓe su. Shi yasa ake cewa ghashiyat zalamul makana, duhu ya lulluɓe wuri. Yanzu wannan wurin tafsirin namu, ai kun ga sai da aka kunna wuta, sai mu ce ghashiya az-zalamu al-makana, ko ka ce ghashiya az-zalamu kan bariki, ma'ana duhu ya lulluɓe kan bariki. Wa idza ghashiyahum mawjun, idan igiyar ruwa ta lulluɓe su, suna fa cikin kogi, ya za a yi? Ga ruwa, ga rayuka a cikin jiragen ruwa, ga igiyar ruwa mai ƙarfi wanda tafi ƙarfin jiragensu, shine almauj. Almauju, asalin almauju a larabci ana nufin alharakatu wal izdiham, karkaduwa da motsi da cinkoso. Shi yasa ake cewa majal baharu, ana nufin ittarabal baharu, kogi yana hauka, kogi yana hauragi, kogi yana ƙara. Ka san idan ka je bakin kogi, idan ruwa yana fada, idan yana hauragiya, har ƙararsa kake ji, dole ka gudu. Yanzu in ka je bakin teku, tun da Allah ya teku, kullum duk inda bakin teku harshen sai yake na ƙarshe, za ga ruwa yana tahowa, igiyar ruwa tana tahowa, tana tahowa, tana tahowa, pam, sai ta daki bakin ruwan. Wani lokacin sai ta buga ta tsallaka gaɓar ruwan, wani lokacin har cikin gari take shiga. Tun da Allah ya yi tekun nan, kullum baya gajiya, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Shi sa wanda bai iya ruwa ba baya wanka a cikin teku. Wannan bayanin da nake ma ba sai ka je nesa ba, ko Lagos nan ka je. Duk da Allah ya kai ka garin Lagos, ka ce kana so ka je ruwa ka ga ikon Allah, ka ga ƙarfin mulkin Allah, ka je ka ga ruwa ƙarshen duniya babu komai sai ruwa. Ka je ka ga tafka tafkan jiragen ruwa sun fi ƙarfin idonka, suna fakin wai su ma wai a tasha, wai jirgin ruwa ma fa wai har da tasharsa. Haka za gansu a jajjefe jajjefe, wai sun yi fakin wai a tasha. Sai dai ƙananan jiragen ruwa su rinka zuwa suna ana sauke kaya ana ɗora musu, saboda ƙarfin jiragen, ƙarfinsu ya fi ƙarfin su matso. Ruwan da yake cikin garin Lagos ɗin ba zai iya ɗaukan su ba, sai babban ruwa. Harshen tekun da ya shigo Lagos ɗin ba zai iya ɗaukan su ba, sai babba. Don haka sai dai a tura ƙananan jirage su je su ɗebo kayayyaki su zo suna saukewa.
Yanzu wannan jirgi da yake wannan uban tafiya da gudu yayi watanni, wai wa yake kula da shi in ba Allah ba? Ka duba dutse fa, in ka jefa shi sai nitse. Dutse, kana jefa dutse tsundum sai nitse. Amma a zo a kawo maka jirgi ya fi garin nan girma a ɗora shi, amma bai zai nitse ba. A lafka masa kaya ya yi ta nitsa, ya yi ta nitsa, da an kunna shi an burga shi ya rinka zabga gudu a cikin wannan. In ba Allah ba, waye sai gudanar da shi? To ana samun irin wannan yanayi, kogi yana iya fushi, majal baharu yattaribu, ya haɗu, yartafi'u ma'uhu, ruwan kogi yayi sama, ka kasa ganin gabanka, kamar wato azzulal, jam'i ne na zulla, kamar gurfa da guraf. Azzulal zulla, gurfa guraf, haka ma'aunin yake. Abinda zai lulluɓe wani abu, a yi duhu. Idan mutum ya hau jirgi yana cikin tafiya ya gamu da wannan bala'i, ba abinda zai iya yi in ba ya kira Allah ba. Allah ya ce a wata ayar dan a mana maganar zulla, wa idh nataqana al-jabala fawqahum ka'annahu zullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum. To haka ruwa yake yi. Da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din, suna kiran Allah a lokacin su nuna ba kowa sai Allah, saboda ba wanda, ba gunki da zai iya kuɓutar da kai, bai isa ba. Ba wani akramakallah ko wani malami da kake kiransa, wancan da kake kiransa yanzu idan zaka faɗi, in ka shiga kogi ka kira shi in ka isa. In ka ga igiyar ruwan nan ka kira wannan shehun da kake kira in zaka faɗi, wallahi ba zai iya maka komai ba. Ai garaje ba ba za ka yi ka kira shi ba. Ai in ka ji ana kiran shehu in za a faɗi, ai a fili ne, ai a ƙasa ne, ai bai isa ba, baya nan. Falamma najjahum ila albarri, Allah ya ce yayin da ya kuɓutar da su da falalarsa da isaninsa, awsalahum ila albarri, ya isar da su zuwa ga fako kenan. Faminhum muqtasid, sai suka kasu kashi kashi. Daga cikin su akwai muqtasid. In an ce muqtasid shine mutawassit fi ibadati wa ta'ati. Akwai wanda yake tsaka-tsaki a cikin mutane wajen bautan Allah sa da yau Allah da'a. Yana yin rayuwa tsakanin alkhawf war raja, ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokinsa, kuma yana tsammanin rahamar Allah. Imam Ibn Kasir yake cewa faminhum muqtasid, ay faminhum almutawassit fil amali, wanda yake tsaka-tsaki wajen yin aikin sai wajen bin Allah. Ibn Kasir ya ce hada alladhi qalahu Ibn Zaid huwa almuradu, thumma awrasna biqawlihi ta'ala thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Allah ya yi bayanin wannan ayar a wata aya daga cikin ayoyi kamar yadda Ibn Zaid ya fassara. Daga cikin mutane faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Da haka ana al muqtasid dan tsakiyan ake nufi, mai yin ibada tsaka-tsaki, ba wuce gona da iri, sannan kuma babu sakaci. Wa ma yajhadu bi ayatina illa kull khattarin kafur. Allah tabaraka ta'ala ya ce ba wanda yake ƙaryata ayoyinmu sai wanda ake ce da shi wato khattar, khattar ghaddar, mai yaudara, daga alkhatru ne. Alkhattaru a larabci daga alkhatr ne, shine absha wa aqbah alghadr wal khadi'a, yaudara da cin amana da zamba cikin aminci shine khatar. Akan ce fulanun khatir ko khattar ko khatir, duka ana faɗa, fulanun khatir, fulanun khattar, fulanun khatir, duk Laraba suna iya faɗa. Idan ya zama shadidul ghadri wal khadi'ati, mai muguwar yaudara, wan naqsi, Li'uhudihi, mai tauye alkawari. Shi yasa wani yake cewa wa innaka law ra'aita Aba Umairin mala'ta yadayka min ghadrin wa khatrin. Wa innaka law ra'aita Aba Umairin mala'ta yadayka min ghadrin wa khatrin. Mahallu shahid yana cewa in kaga Aba Umair, to sai ka cika hannunka da yaudara da khatar. Ana nufin mutum ne da yake wato mayaudari, maciyin amana. Kafur ana nufin shadidul kufrani wal juhud li ni'amillah, mai yawan tsananin kafirci da kuma musanta ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ba wanda yake ƙaryata ayoyinmu irin wanda yake mayaudari mai kuma ƙaryata ayoyinmu. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufe wannan sura mai albarka, Suratul Luqman, da waɗannan ayoyi a kamar yadda Allah ramma zai mana bayanin su, wanda ayoyi ne suke magana akan shiri da kimtsi dan ranar tashin alkiyama, da kuma sanin cewa duk abin da kake yi Allah yana bibiyan ka, kuma akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar kwanciyar kabari, akwai ranar hisabi, akwai ranar da za ka tsaya gaban Allah ka faɗa ya faɗa. Allah ya mana afuwarsa. Allah ramma, bismillah. Na'am.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده. اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya yi kira gaba ɗaya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane gaba ɗaya, ittaqu rabbakum, ku yi wa Ubangijinku da'a, kar ku saba masa, shine ittaqu rabbakum, ati'uhu wala ta'sawhu, ku gode wa Allah, kar ku kafirce masa, ushkuruhu wala takfuruhu, ku yi wa Allah shukura, kar ku yi butulci, wakshaw yawman, ku ji tsoron wata rana, ku kiyaye zuwa wata rana, ku ji tsoron tashin hankalin wata rana, yawmun azimun, babbar rana, yawmul qiyamati, ranan nan da Allah ya sifanta ta la yajzi walidun an waladihi, uba baya iya sakayya wa ɗansa, la yastati'u walidun an yanfa'a waladahu bi shay'in min an-naf'i, uba bai isa ya amfanar da ɗansa da wani abun amfani ba, wallahi bai isa ba. Duk yanda uba yake son ɗansa, to bai isa ya taimaki ɗansa a wannan rana ba, bai zai iya amfanar da shi ba, ko kuma ya iya biya masa wani abu na bashi ko wani nauyi. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, haka wanda aka haifa shine maulud ɗa, huwa ba zai kasance jazin, zai iya sakayya ga mahaifinsa da wani abu ba. La yastati'ul mauludu kenan aidan, la yastati'ul walidu wa la yastati'ul maulud, shi ma ɗa bai isa ba ya kare ubansa daga azabar Allah, bai isa ba ya kare ubansa daga fushin Allah, bai isa ba ya kare ubansa ga duk abin da Allah ya shirin zai masa na azaba. Ku sani ranar tashin kiyama babu dangantaka tsakanin uba da ɗa. Ranar tashin alkiyama uba bai isa ya ga ɗa ya ce ya taimake shi ba. Ranar tashin alkiyama uwa bata isa ta ga ɗiyarta ta ce ta taimaka mata ba. Ranar tashi alkiyama ba sani ba sabo, la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Ko da ko ɗa ko uba, duk cikinsu ba wanda ya isa ya taimaka wani. Malam, idan aka ce an zo tashin hankalin da kana ganin ubanka ba za ka taimake shi ba, an zo tashin hankalin da kana ganin mahaifiyarka ba za ka iya taimakonta ba, an zo tashin hankalin da kina kallon ɗiyarki da 'ya'yanki ba za ki iya musu komai ba, Kai ma ba za ka iya musu komai ba. Wannan babbar magana ce. Shi yasa Allah ya ce liyaumin azim, ku kiyama rana ce babba. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane suke miƙewa charkwai charkwai suna kallon Allah ubangijin talikai, ana jiran me Allah zai yi. Allah yana limanil mulkul yawm lillahi alwahidul qahhar. Waye ya isa, waye yake da mulki a yau? Shi da kansa ya bada amsa, ko mala'iku ba su isa ba. Allah ya ce Allah shi kaɗai yake da mulki, shine alqahharu, shine mai rinjaye, shine mai buwaya, shine yafi kowa, yafi ƙarfin kowa. A ranar ba soja, ba ɗan sanda, ba immigration, ba gindin bindiga, ba bom, ba jirgin sama na yaƙi, duk abin da ka sani wallahi babu. A nan dai a duniya za ku yaƙi wanda kuka ga dama, ku ɗaure wanda kuka ga dama, ku yi ta ƙirƙiro hanyoyi na azabtar da wanda kuka ga dama, ku yi ta mulkin zalunci da sarauta ta zalunci da cuta da cin amana, ku yi ta cin haram, ku yi ta cutan wanda kuka fi ƙarfinsu. Akwai ranar da ba wanda ya isa sai ɗaya, Allah shine ɗayan, alwahidu alƙaharu. Ba abin da zai kubutar da kai kuma sai tsoron Allahnka. Allah tabaraka wa ta'ala ya keɓance ɗa da uba da kira a nan saboda rabidatul mahabbati wal mawaddati, irin ƙullin soyayya da ƙauna da take tsakanin uba da ɗa, aqwar rawabitu wa awsaquha ne. Babu wani alaƙa mai ƙarfi ta so da ƙauna irin tsakanin ɗa da uba malam. Duk wani so da wani zai maka, wallahi bai kai son da ubanka zai maka ba. Duk wani ƙauna da wani zai maka, wallahi bai kai ƙaunar da uwarka za ta yi maka ba. Sannan kuma duk wani wanda ake son sa sai dai a faɗa a baka ana so, amma wallahi bai kai son da ake wa uwa da uba ba. To waɗannan wanda soyayyarsu ba ta iya misaltuwa a duniya, an ce a kiyama ba wanda zai iya taimakon wani. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idin sha'anun yughnihi. Wannan fa ita ce ranar da take jira na, wannan fa ita ce ranar da take jiranka, wannan fa ita ce ranar da take jiran mu gaba ɗaya. Ka manta wannan, ka kama yin abin da ka ga dama, kana rayuwa kamar baka da shari'a a kanka, kana rayuwa kamar ba dokar Allah a kanka. Idan kai talaka ne, baka tunanin kabari, baka tunanin hisabi, baka tunanin tashi gaban Allah. Idan kai mai mulki ne ko mai sarauta, ka manta da wannan rana. Kai musulmi ne fa, ka manta da waɗannan ayoyi, ka shirya tsayawa gaban Allah akan nauyin da Ubangiji ya ɗora maka, akan abin da ka je ka taro wa kanka. Za ka iya ba da ansa akan duk abin da kake aikatawa. Kaka yaudari kanka fa, kaka ɓata wa kanka lokaci fa. Akwai ranar da nadama ba za ta yi amfani ba fa. Ka nutsu. To Allah ya keɓance ɗa da uba ne saboda a nuna maka idan amfani babu shi tsakanin ɗa da uba, to kana tsammanin akwai wani da zai taimake ka? Akwai wata mata? Akwai wani aboki? Akwai wani ƙani? Akwai wani malami? Akwai wani ɗan uwa? Akwai wani makoci? Akwai wani? Akwai shi? Kowa babu wallahi, kowa babu. To wai ku tsaya ku ji. Yanzu idan mun fahimci wannan aya, don Allah akwai yaudarar da ta wuce wani ya ce ma wai ka je ka yi abin da aka ga dama, wai a kiyama zai tsaya maka? Ina jin ya gama rena maka hankali, kurin ya ɗauka ƙwaƙwalwarka ta majina ce, ba ta yi. Wani ya ce wai ka je ka yi, wai an tsaya maka. Saboda wasu fa renin hankali, wai aljanna ma cinikinta ake a duniya, a yi ciniki a lale, saboda diga ne kai ka ɗauki kuɗinka wai ka biya, wai ka siya aljanna. Kuma yanzu akwai wani wanda ya isa ya daki ƙirji akan wannan ranar saboda tsoron Allahnsa ko malintansa ko shi aka rama kallahu ne, wai ya ce zai maka wani abu a wannan lahirar? Wallahi ƙarya yake maka.
Ka ga fa duk duniyar nan da kake gani, ana yi wa mutum biyayya ne in ya bi Allah, ya bi manzon Allah. Iya darajarsa da kimarsa ba ta wuce darajar da Allah ya bashi da manzon Allah ya bashi. Kuma duk matsayinsa bai kai annabi ba, bai kai annabawa ba. To a kiyama Allah ya gaya mana annabawa ma da kowa da kowa nafsi nafsi ta kansu yake. Hadisi haka annabi ya faɗa. Babu annabin da ba za a je wajensa ba, su ne manya-manya na kusa da Allah. Amma duk annabi idan an je wurinsa, wallahi cewa ke ta kaina nake, ta kaina nake. To ya wani zai yadda wai wani zai iya ɗauke masa wata damuwa? Ka ba mu yanzu ma baka a can, ka ba mu yanzu za mu haɗu. In uba ya ga ɗa ya gudu, in ɗa ya ga uba ya gudu, idan mata ta ga miji ta gudu, in ɗan uwa ya ga ɗan uwansa ya gudu, idan aboki ya ga ɗan abokinsa ya gudu, to waye za ka haɗu da shi? Ba wanda ba zai yadda ya taimake ka ba. Ko a nan duniya in aka shiga bala'i da masifa, ai ba wanda yake waiwaye kuwa. Allah ya kiyaye, yanzu idan abin gudu ya zo, ko waiwayen Allah ma zan yi? Wala ba zan waiwaye shi. Shi ma in ya tashi gudun ba zai neme ni ba. Wallahi sai dai ka daina jin sauti na put in nayi hakan nan sai billiri. Wannan a duniya kenan fa. Shi ko daman daga Gombe ya taho, kaga sai ya ƙara haka. Ni ko in na ƙara sa Yola, na je na hau jirgi mai kaiwa Kano, ya sauke ni a can. Wannan fa tashin hankalin duniya kenan. Ku ɗin nan ma da kuke Allahu akbar ɗin, ba wanda zan gani in samu a cikin kowa ya kama gabansa. Mu gaya wa kanmu gaskiya kawai, shine magana ta Allah. Ai wani masallaci ne an zo ana sallar tarawihi, yaya aka yi aka yi, sai aka ji kararau kararau kararau, sai gudu mamu, sai gudu, sai bajewa. A'a, liman da ya juyo ya ga ba kowa, ya ce ina ladan? Ladan ya kama gabansa, ya gama ta da ikama, ya yi gaba. Sai can daga baya aka dawo ana jama'a ku dawo, ku dawo, gafiya ce fa, gafiya ce, gafiya ce. Malam, wannan al'ummar da gafiya take watsa ta a masallaci, ita ce za ta iya tsaya ta baka kariya akan wani abu, ballantana tashi alƙiyama. Ai duk wanda kaga yana cewa wani wai zai tsaya ma a kiyama, ƙarya yake, bai san kiyama bane. Ku daina ɓata kanku lokaci. In za ka yi aiki, ka yi aiki kawai. Kowa ya je aiki ya kubutar da kansa. Allah tabaraka wa ta'ala ce inna wa'adallahi haqqun, ay inna ma wa'ada Allahu ta'ala bihi ibadahu min al-ba'thi wal hisabi was thawabi wal iqabi haqqun. Abinda Allah yayi alkawari ga bayansa na tashin kiyama, na hisabi, na kuma lada da uquba, haqqun wa sabitun thubutan la yaqbalu shakka aw takallufa. Tabbatacciyar magana ne, ba ta iya ɗaukan shakka ko kuma wai saba alkawari, babu. Wala taghurrannakumul hayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Ai fala takhda'annakumul hayatud dunya bi zakharifiha wa shahawatiha wa muta'iha. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, kwalliyar duniya kar ta ruɗe ku, shahawar duniya kar ya ruɗe ku, morewar duniya kada ya ruɗe ku. Fala tashghalannakum an ta'atillah, kar ku yadda dukiya ta hana ku bin Allah, kada ku yadda mulki ya hana ku bin Allah, kada ku yadda kasuwa ta hana ku yi wa Allah da'a. Duk abin da ka samu a ganka a gaba wajen bin Allah. Yanzu ba mamaki wani a gabana yana zaune a nan, yana da ya mallaki sama da miliyan 100, amma yana zaune a ƙasa, ni gani akan kujera ina juyawa, dole ya haƙura ya saurare ni, ko ba haka bane ba? Kaga ya ajiye kuɗinsa, ya zo yana neman lahira. Ba mamaki akwai wanda ya mallaki gurin da ya fi wurin tafsirin nan gaba ɗaya, amma ya haƙura ya zauna da sallayarsa a ƙasa, yana jin me Allah ya ce, me annabi ya ce. Ya haƙura da dukiyar da yake da ita, ya zo yana neman a gaya masa gaskiya, a gaya man me zai samu tsira. Saboda duk abin da aka mallaka na duniya fa na gado ne, wani ne zai gaje ka. To me dabara a cikin ku in ya samu ofis baya hana shi bin Allah, in ya samu matsayin kasuwanci baya baya wajen addinin Allah, Mai wayo a cikinku in ya samu mulkin siyasa baya barin addini. Mai hankali a cikinku in aka ɗaura mai sarauta ta rawani baya yadda ya bar addinin musulunci, baya bari. Allah yake bi, dan Allah ne ya bashi wannan mulki da sarauta. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada ku bari rayuwar duniya ta raba ku da Allah. Wala yaghurrannakum billahi algharur, mai rudi kada ya raba ku da Allah. Wala yasrifannakum ash-shaytanu an ta'atillah, kar ku bari shaydan ya raba ku da bin Allah. Wa an imtisali amrihi, ya hana ku bin umarnin Allah. Abinda ake nufi da al-ghurur, fala yaghurrannakum billahi al-gharur, al-gharur a nan ana nufin ash-shaytan. Kar ku bari shaytan ya raba ku da Allah. Wala yaghurrannakum billahi, shaytan yana iya shiga tsakanin bawa da Allah. Shaytan yana iya raba ka tsakaninka da Allah ta yadda zai tsora ka akan saban Allah, ya gayata maka saban Allah, ya yi maka kwalliya da zunubi, kai ta sha'awar saɓo, ka manta girman Allah, ka manta tsoron Allah, ka manta hisabi, ka manta kiyama, ya sa kai ta saba wa Allah. Allah ya ce kakka yadda shedan ya ainihin wato baka sha'awarsa, ya baka ainihin abun duniya, ka manta da Allah, ka je ka shiga azabar Allah. Kalmar billahi a nan sila ce. Ya gurrannakum kuma la yakhda annakum bi dhikri shay'in min shu'unihi kenan. Ko a kar ku bari ya gaya muku wani sha'aninsa ya raba ku da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari akan wasu abubuwa da shi ne yake banci kansa da shi, in ba shi ba ba wanda ya san wannan abubuwa. Shine wanda Allah ramma zai ambato mana insha Allah ta'ala. Allah ramma mai Allah ya ce:
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Arama kenan. In dai ka samu ayoyi makogaranka a buɗe yake, ban sani ba ko kaji kake bugawa kafin ka zo ne, Allahu alam. Allah ya saka da alheri. Wallahi tun da na zo garin nan nake mura, amma yaron nan lafiya lau, makogoransa a buɗe yake. Duk shekara in na zo kilansa ya fi nawa nauyi. Ka gan shi kaya guda, ni kuma gani nan sai bushewa nake ta yi, sai abin da Allah ya bamu ya taku. Eh, wannan falalar alqur'ani mu ma Allah ya bamu alherin da ke cikin wannan alqur'ani. Ai baba lawan, kana ɗiban al'amura, ka ja kaya. Allah saka da alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a. Kai, da wasa fa nake, ka ku turo mai da daddare wani ya ɗauke mun shi fa. Da wasa nake yi, duniya ku ji, da wasa nake yi. Wannan kibar da kuka gani tsabar godiyan Allah ne. Yawwa, ko ba ka ba ne malam? Akwai masu ɗauke ɗauke ai. Allah ya sa mu katangar ƙarfe da mu da mutanen nan. Ya Ubangiji, ka buga mana katangar ƙarfe mai mita miliyan 999,000. Allah, mu dai ka ƙyale mu, in an ɗauka mu taimaka da addu'a, Allah ya kuɓutar da su. Kai, ba haka ba ne? Allah ya sa mu cika da imani. Inna Allah indahu ilmu sa'a. Allah a wajensa ilimin tashin alƙiyama take. Wahdahu, shi kadai, tabaraka wa ta'ala, Allah shi kadai ya san yaushe za a tashi alƙiyama. Duk duniya wanda i baka labari akan yaushe Allah zai tada kiyama ya maka ƙarya. Dan manzon Allah ya riga ya ba mu amsa, ya ce mal mas'ulu anha bi a alama min sa'ili, wanda ake tambaya bai fi wanda yayi tambayan sani ba. An zo an tambayi annabi yaushe Allah zai tada kiyama, ya ce bai sani ba, ni ban da labari. Inna Allah indahu ilmu sa'a, a wajen Allah shi kadai ilmu qiyamis sa'a, ilimin tashin alkiyama yake. Kamar yadda Allah yake cewa yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha Ila rabbika muntahaha shine abin da ayar take nufi. Ila rabbika muntahaha, a wajen Allah kadai, shi kadai ya san ƙarshe na labarin tashin alkiyama, ba wanda ya isa ya ba da labari in ba shi ba. A wata ayar Allah ya ce, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu saqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha. Allah ya ce shi kadai, innama ilmuha inda rabbi, annabi ya ce kadai ilimin tashin alkiyama yaushe za a tashe ta a wajen Allah ne shi kadai. Ba baturen da ya sani, ba na'ura, ba wata kwamfuta da ta sani, ba wani malami mai ilimi, ba wani akramakallah, babu shi. Duk abin da mutum zai faɗa wallahi sai dai faɗa, amma Allah kaɗai ya san yaushe zai tashi kiyama. Allah ya mana mai kyau. Kuma ba wanda ya isa ya bayanin lokacin ta, shine la yujalliha liwaqtiha illa hu. Abu na biyu, wa yunazzilul ghais, shi kadai Allah yake saukar da ruwan sama bi qudratihi, da ikonsa shi yake saukar da almatar. Wa ya'lamu ma fil arham. Abu na uku, shi kadai ya san abin da ke cikin cikin mace lokacin da aka ɗauki ɗa, aka ɗauke shi a ciki, maniyin ɗa lokacin da yake gudan mani, gudan jini, tsoka, ba wanda ya isa ya ba da labarin namiji ne ko mace in ba Allah ba. Ba wanda ya isa ya faɗi yaushe zai rayu, shekarunsa nawa, mai arziki ne ko mara arziki. Bature na'urarsa tana iya gane abin da ke cikin ciki ne in ya kai wasu watanni. Sannan shi ma fa zato ne. Sau nawa mace za ta je a rubuta mata EDD ɗinta, expected date of delivery shine EDD, tsammani. Shi ma ka duba bature ce expected date of delivery, ranar da ake tsammanin zaki haihu. Sai a ce mata EDD ta bayan sati 2 ne. Sai ka ga tana komawa gida ta fara numfashi wa mai gidanta, ta haihu. An saba alkawarin, dama ya ce expected. Wataƙila kuma bayan sati 2 sai ta ƙara wata guda ma. Amma Allah in ya faɗa wallahi ba a tsallakawa. Daka shi kaɗai ya sani. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Kuma ba wata rai, nafsun minan nufusil ka'inati man kanat, ba wata rai da ta kasance kowace ce ta san cewa menene za ta aikata gobe na alheri ko na sharri, arziki ko talauci, sai dai tsammani. Li'annaha la tamliku umraha ila al-ghadi. Da ni da ku ba wanda yake mallakar rayuwarsa a gobe. Duk zaƙin bakin nan da nake muku, wallahi ban mallaki numfashi na gobe ba. Kai ma haka, shi ma haka. Kuma dukkanmu a gaibu ne, abinda zai faru da mu gobe Allahu a'lamu. Amma muna tsammanin za mu ci kaza, za mu samu kaza, tsammani. Wataƙila abinda muke tsammani ya tabbata, wataƙila kuma ya failing. Da haka ba wani mai garanti akan abin da zai faru da shi gobe. Wataƙila gobe za ka mutu, in ka isa ka hana kanka zuwa gobe, ko kuma ka hana kanka mutuwa. Wataƙila za ka yi haɗari gobe, Allah kiyaye. In ka isa ka hana kanka hawa motar da za ka yi haɗarin, baka isa ba. Wataƙila wani arziki ne zai zo maka na alheri, wataƙila kuma gobe da safen za ka ci bashin 5,000, ashe akwai wata miliyan 5 ma da za a baka da yamma, duk baka sani ba. Kai yanzu in ka san za ka samu miliyan 5 ɗin, ka ci bashin 5,000, za ka jira ne. Ɗan adam bai san me zai samu ba, ko alheri ko sharri, ba abin da wani ya sani, tsammani ne kawai. Inna Allaha alimun khabir, lalle Allah alimin bi kulli shay'in, masani ne akan komai, khabirun mai bada labari ne bima yajri fi nufusi ibadihi, dangane da abin da yake gudana a cikin rayukan bayansa. Imam Ibn Kasir ya koro hadisai a cikin tafsirinsa a ƙarƙashin wannan aya da suke goyon bayan tafsirin aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin wannan sura. Manzo Allah yana cewa mafatihul ghaibi khams, Makullan gaibi guda biyar ne, su ne a cikin wannan aya. Inna Allah indahu ilmul ghaib. A wajen Allah ilmu sa'a, ilimin kiyama take. Ya ciki annabi ya ambato su, la ya'lamuha illa Allah. Sai annabi ya karanta wannan aya da Allah ma ya karanta mana. Haka Mujahid ya ce wata rana wani mutum mutanen ƙauye ya zo, kamar da riwaya ta zo, wani mutum ne ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya manzon Allah, inna imra'ati hubla, matata ta ɗauki ciki, fa akhbirni ma talidu, da Allah ga ya mun me za ta haifa. Wa biladuna jadabatun, garinmu yana cikin fari da rashi, ba abinci ba ruwa, fa akhbirni mata yanzilul ghais, da Allah ka ba labari yaushe Allah zai saukar da ruwan sama. Yace amma ni wa qad alimtu mata wulidtu, na san yaushe aka haife ni, to na Allah ina so fa akhbirni mata amutu, da Allah Muhammadu ka gaya mun yaushe zan mutu. Kawai sai Allah ya saukar da wannan ayar da Allah ma ya karanta mana, inna Allah indahu ilmul ghaib wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham, ilmu sa'a, afwan, inna Allah indahu ilmu sa'a, har zuwa ƙarshe. Kaga a nan annabi ya nuna shi bai san gaibu ba. Yan bid'a da suke yaban annabi suna cewa ya san gaibu, kun ƙaryata alqur'ani. Alqur'ani ya tabbatar da annabi bai san gaibu ba. Shi kansa ya ce bai san gaibu ba. Ya ce da ya san gaibu, law kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wama massani su. Da na san gaibu da na aikata alheri da yawa, da mummunan abu bai same ni ba. Yau ga wani ya tambaya annabi yaushe zai mutu, annabi ya ce bai sani ba. Yaushe za a saukar da ruwan sama, garin shi yana cikin fari, bai sani ba. Yaushe za a tashi kiyama, ya ce bai sani ba. Duka waɗannan ilimi ne na gaibu, makullai ne a hannun Allah kaɗai suke, tabaraka wa ta'ala. Da haka wannan ilimi ne na yaƙini, ilimi ne na tabbas, ba wani da ya san shi sai Allah. To Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimominsa yana iya ba wasu bayinsa wasu ilmomi daban, ya keɓance su daban. To amma duk abin da Allah yake ba wa mutane bayi na bincike a wannan zamani, wani ilimin taurari da abin da yake ba wa likitoci na ilimi da abubuwan da masana wato ilimin sararin samaniya, wanda a lokacin annabi ba a faɗe su ba, ba a yi bayanin su ba, duka wannan Allah yana ba wa wasu daga cikin bayi iya daidai gwargwadon abin da ya ga dama. Amma fa zato ne, babu tabbas. Bina'uhu ala zanni la ala yaqin. Yanzu wancan mutumin da ya tambayi annabi yaushe matarsa za ta haihu, kaga ai a lokacin annabi ai babu na'urar da za a iya gane yaushe za a haihu. In yanzu ne in ya je wajen likita ma ai zai ba shi labari, ya ce kai matarka nan da sati 2 za ta haihu. Ina fatan kuna fahimta. To amma mun gaya muku, hatta bayanin da likita zai iya bayani, wannan tsammani ne yake, ba tabbas ba, ba garanti ba. Allah kaɗai shi yake banci kansa wato da sanin waɗannan abubuwa, babu wani wanda ya mallaki waɗannan abubuwa in ba shi ba. Wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Wannan abin da ya shafi ruwan sama da arziki da Allah yake saukarwa, yan uwana, wannan shine ƙarshen tafsirin suratul Luqman da tun bara muka ɗauko, yau Allah ya ba mu ikon kammalawa. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman Allah ya mana afuwa. Gobe insha Allah za mu tashi a cikin farkon suratul Sajada. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.